Da za mu duba shi dokan da muke so mu yi, mun yi shi ne a sirce, wanda ake cewa closed door, don kar a samu hayaniya.
Haka.
To bayan mun riga mun yarda a kai, mun zauna ma akan komi, aka fito kuma sai muka je wajen section 60 ɗin nan, sai aka samu da matsala. Ana cikin suruce-suruce haka da hayaniya, sai shi mai tsawata ya kawo kudirin akan cewa a gyara, wato ya karkace daga abun da yake cikin bill wanda aka zo da shi daga House. Ana yin haka rikici ya tashi bayan jama'a sai suna jama'a kuma abin da suka yi yana da kyau, abun yabawa ne, suna sa ido. Shikenan aka yi ca a kanmu. To mun gaya musu, mun ce to kun gani ba abin da kuka jawo. Sai aka yi zaman gaggawa maza maza. Shi wanda dama su ne suka tayar da maganan da suka yi kamar za a ce smuggling din abun, suka janye maza maza, aka kawo wani kuduri cewa an gyara. To yanzu banda gyaran ma an samu ci gaba. Shi ya sa na zo nan don sha'ani ba na ra'ayi ne ba ma kawai don mutane su gane abin da yake tafiya.
Shi ne ma nake son tambaye kan in ce maka, baya ga wannan sashe na tura sakamakon zaɓe ta laturuni, akwai waɗansu sauye-sauye da kuka yi waɗanda kake ganin cewar suna da mahimmanci kuma za su inganta darajar zaɓuka a Najeriya?
Eh, musamman ma wato waje uku. Bari ma dai in fara da wanda muke magana a kai yanzu.
Na'am.
Dama zaɓe ana da accreditation, shine me yake cewa da Hausa?
Tantancewa.
Tantancewa. To ana amfani da BVAS a tantance. To wannan su abinan INEC suka kawo, amma baya cikin dokan. To yanzu yana cikin dokan cewa BVAS za a yi amfani da shi.
Kamar yadda aka yi na zaɓukan da suka gabata.
Yawa, a tantance. In an bayan an gama tantancewa da BVAS, sai kuma dama al'ada ne tun yaushe, tun da ko a ina a duniya haka ake yi, akwai hard copy. Bayan an yi zaɓe, ka je ka kada kuri'a, an ƙirga kuri'a, za a ɗauki form da ake kira EC8 a cika shi. In an cika shi, malamin zaɓe zai sa hannu, jami'an tsare za su sa hannu, wakiltan wanda suka tsaya takara za su sa hannu. In an amince da haka, to shine sai a ɗauki, wato a ɗauki Hoton shi.
hoton shi.
A nan take sai a yi transmitting zuwa collation center na local government ɗin dai ma local government ne ko na ward ne da ake collating result ɗin. Sa'annan a tura kuma copy zuwa RF na INEC, wato INEC inda suke da portal ɗinsu da yake nuna zaɓe. Saboda idan an yi haka, duk ƙasar ma in kina gida za ki gane tafiyan da siyasan kowa yake yi. To dama shine abin da jama'a suke so.
To kuma za a ci gaba da yin haka?
Amma sai aka ce a'a, maimakon a dangana da wancan din, za a yi dangana, a fi dangana a kan Na rubutu.
na rubutu.
To inda kin ga aka samu matsala kenan. Rubutun dama dole ne, amma a ce an dangana akan dogara da shi.
An dogara da wannan shi
Kin san Hausan na. To kamar yanzu a ce sai a bari daga inda aka yi zaɓe, in an cika fom ɗin sai a kai result zuwa collation center. To kin ga a can ne ake yin magudi.
Sai kuma na biyu, ka ce abubuwa guda uku.
Yawwa, na biyunsa shine maganan wato rawar da kotu take takawa a zaɓe. Jama'a za su zaɓi mutum, a je a ce ai bayan zaɓe an yi kaman kwanton ɓauna ne kuke ma mutum, a ce ai bai yi secondary school ba, sai a zo a ce ai kafa ba kai ne ka ci ba, sai a cire ka a sa wani. To wannan duk wannan ba a yi ma wanda suke zaɓe adalci ba. Saboda haka idan an je in an samu irin wannan, ba kotu ne za ta ce wane ba, sai ka je ka a sake zaɓe. In an sake zaɓe, da kai da ka kai kalabaranci zaɓen ma, sai ka shiga zaɓe. In mutane suna son ka
Ko da takaddun ko babu takaddun.
A'a, ai takardu dama wayannan duk ya kamata ya zama pre-election matter, wato a yi shi ne kamin zaɓe.
To kenan hukumar zaɓe ta kamata ta yi wannan tantancewar?
Eh, in hukumar zaɓe sun yi haka, ba kotu ba ne kuma za ta je ta cewa in dai mutum ya yi wani magudi ko ya yi wani laifi da zai hana shi tsayawa zaɓe, to zai hana shi tsayawa zaɓe ne ya kamata da ba a bar shi ya tsaya zaɓe ba. To in ya tsaya ya ci, to ba da immunity, sai a kai shi kotu. Wannan criminal offense ne, a yi prosecuting nashi. In kuma za a sake zaɓe, to it means shi dama wanda an yi prosecuting naka an kama ka kam maganan zaɓe kuma Babu shi.
Sai kuma na uku.
Sai kuma na uku, mene abin nan ne zan tuna, muna cikin tattaunawa din zan tuna, amma akwai gyara guda uku wanda muka yi wanda dama babu shi, kuma zai inganta zaɓen da za a yi.
To zan sake dawa gaba gare ka a cikin shirin. Barin je ga Aisha Yusufu, wadda 'yar gwagwarmaya ce kuma 'yar siyasa a tafiyar Peter Obi, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour. Aisha Yusufu, kina daga cikin waɗanda suka yi wannan zanga-zanga a farkon makon nan, kuma daga baya sai gashi majalisar dattijai ta ji kokenku. Ko kin gamsu da sauyin da aka samu daga majalisar?
Jama'a, salamu alaikum. Ai ni ban ga kamar sun ji koken mu ba. Sun yi juye ne kawai, sun yi juye, an koma gidan jiya.
Kamar ya?
Kuma worse than gidan jiya, tunda sun ce wannan electronic transmission din a yi shi, amma to wannan amma din ai to nan matsalan take. Tunda yanzu aka ce wanda yake inda polling unit din wai shine zai yi zaɓe, zai ce zai ya ake cewa ne, zai deciding cewa wane ya ko za a iya transmitting ko ba za a iya transmitting ba. A wannan kashi matsala ne.
Kamar amma maganar da shi Sanata Ali Ndume ya yi aiki na nan, ya ce daman tun can akwai batun a rubuta a takarda, sannan kuma a so shi baturen zaɓe da sauran waɗanda suke nan su saka hannu kafin a ɗauki hoton abin a kuma tura. To
To ainihin magana take, idan aka ɗauki hoto sai a tura ko a tura ta da na'uro ne ake cewa na'urori ne, electronic transmission ɗin nan. Abin da ke faruwa shine yanzu wannan Electoral Act na 2022,
ita dokar zaɓen kenan.
Dokan zaɓen na shekara 2022 kenan, abin da ta ce ko duk abin da INEC ke so cikin su za ta iya zaɓa, ko a zaɓi wanda za a kai da hannu ko kuma a sa wanda za a sa electronically. To matsalan da aka samu, kamar lokacin da aka zo aka ce an samu glitch na da aka yi zaɓen 2023.
An samu tangarɗar na'ura.
Yau to wannan tangarɗin da aka samu, me ya faru? Kin ga an yi soke-soke da yawa a takardun da aka yi. To shine aka ce maimakon inda aka ba INEC cewa ta yi zaɓi, yanzu abin da ake so ba a so kwata-kwata ta yi zaɓi, so ake tabbas lalle dole ta tura electronically. To da aka zo yanzu kuma suka ce sai suka bar maganar, suka ce wa idan wanda ke gurin ya ga kamar kilan ba connection ake ke ba network,
babu hanyar sadarwa ta internet.
To kin san Hausan kuma, babu network, hanyar sadarwa ta intanet kenan ko. To za ta iya zaɓi sai a yi na takardar. Amma babban matsalan shine a da kin ga da ake card reader, muna da card reader, akwai lokacin da aka riƙa wani abin da ake ce mishi incident form. Idan aka ɗauki card reader aka za a tantance mutum, in mutum bai tantantu ba, abin da za a yi sai a ɗauko a sa a rubuta takarda. To abin da aka samu da yawa, sai ka ga mutane kawai takardun na ake ta rubutawa.
Amma Sanata Ali Ndume, ku menene yasa ba ku ɗauki tsarin kawai a tafi akan turawa da latironi ɗin batun da korafin da 'yan Najeriya suke ba sai an yi wannan rubutun ba?
Yanzu din ma haka, rashin fahimtar ne shine babban matsalan da ita Aisha take.
A'a, ba rashin fahimta, tsaya mana.
A to ai Aisha, ba musu muke ba, ni ma yi doka ai.
To abin to Sanata Ali Ndume, ka ƙara wayar mata da kuma da masu saurare
din. Dokan shi yasa ma dana Aisha, ki haƙuri.
muke karanta dokan. Zan yi.
Mu muke yin dokan. Kuma ba za ki ce ban san abin da nake ba.
Amma menene?
Amma ina zuwa mana, abun da mu muka yi kuma ke Aisha ba za ki zo ki ce ai haka ne muke yi ba. Wannan ba daidai ba ne. Ni ina gaya miki akan abun da muka yi da abun da ke faɗa yanzu ba haka ba ne. Tunda mu muke, ina wurin aka yi dokan nan.
Kenan an yi dokar nan, an yarda da dokar.
Ai ba za mu fahimci juna ba in ba ku saurara ba. Fi sabilillahi. Kuna abin nan, dokan nan fa muna wakiltan jama'a ne. Amma ba mutum ɗaya muke wakilta ba. To ra'ayin da muke faɗa na jama'a, ni ina gaya miki ra'ayi na jama'a ne. Akwai wa'yansu mu muna duba dokan nan don biyan bukatanmu. To amma biyan bukatan ka, ba wanda zai dawama a majalisa ko kuma ya kure doka, ko ba jima ko ba daɗa, wannan dokan da kai in ba daidai ba zai dawo kanka kuma ya cutar da kai. Saboda haka wannan ɗin ya kamata a gane abin da yake faruwa da bai canza ba tun da aka kawo maganan transmission electronically ake yi. Wannan ɗin yanzu babu wani tantama a kan shi, amma Inda Aisha tana magana, yadda na fahimce ta, kamar ba ta so ma a yi maganan form EC8 ne. To in babu EC8, daga ina ne ma za a tantance result din? Result ana ɗauka fa kowa kuriyan shi ne za a ƙirga. In an ƙirga, sai a yi tattalin. In an yi tattalin kuriya na da naki, ni an shugaban zaɓe ya ce ga kuriyan da Aisha ta samu, ga kuriyan da ke kika samu, sai kowa ya sa hannu, wakilinki, sai a ɗauki hoton wannan a aika. Ɗaukan hoton ma ya baki evidence. To in an ɗauka hoton nan, an tura result ɗin already. To ko form ɗin nan an je an canja shi, to tunda kana da original wanda dama to ba za a iya canja shi ba da abin da aka rubuta.
wanda aka ɗauki Aisha Yusuf, idan ba ku gamsu ba, to ku me kuke buƙata?
bari in dawo ai A tsaya an gaya miki. Ana zancen wai an ɗauki hoto. Ba mu ga hoton da aka ɗauka 2023 ba da aka caccanza, me ya faru?
Amma kamar shi wannan hoton da aka ɗauka, ku kuna da shi.
Kana da hoto, ka ɗau hoto ka je, idan ka je a kotu za ta ce it's not admissible, ba su yarda da abin da ka zo da shi ba. Ba matsalan da aka samu ba kenan. Shi yasa yanzu ake cewa a sa wa INEC cewa lalle idan suka ɗau hoto, maimakon a tsaya wai a ɗauki takardun nan a hannu ko a shiga mota ko a hau kan doki ko a hau kan jaki za a je collation center, why not ku tura immediately result din ya kai, a yi amfani da a tura wa IReV din directly. In ya je nan kowa na gani a wajen nan. Amma yanzu abin da ita Senate take faɗi yanzu, idan aka je aka ɗau hoton, maimakon a tura kai tsaye a tabbat dole a tura, a'a, za a samu kilan wajen idan wa polling unit officer da ke wajen ya gamsu da cewa akwai internet ko ba internet, dan shi zai yi deciding. Wannan decision din ne ba muke cewa ba ma son wannan decision, a bar musu.
Da za mu duba shi dokan da muke so mu yi, mun yi shi ne a sirce, wanda ake cewa closed door, don kar a samu hayaniya.
Haka.
To bayan mun riga mun yarda a kai, mun zauna ma akan komi, aka fito kuma sai muka je wajen section 60 ɗin nan, sai aka samu da matsala. Ana cikin suruce-suruce haka da hayaniya, sai shi mai tsawata ya kawo kudirin akan cewa a gyara, wato ya karkace daga abun da yake cikin bill wanda aka zo da shi daga House. Ana yin haka, rikici ya tashi bayan jama'a sai suna jama'a kuma abin da suka yi yana da kyau, abun yabawa ne, suna sa ido. Shikenan aka yi ca a kanmu. To mun gaya musu, mun ce to kun gani ba abin da kuka jawo. Sai aka yi zaman gaggawa maza maza. Shi wanda dama su ne suka tayar da maganan da suka yi kamar za a ce smuggling din abun, suka janye maza maza, aka kawo wani kuduri cewa an gyara. To yanzu banda gyaran ma an samu ci gaba. Shi yasa na zo nan, don sha'ani ba na ra'ayi ne ba ma kawai, don mutane su gane abin da yake tafiya.
Shi ne ma nake son tambaye kan in ce maka, baya ga wannan sashe na tura sakamakon zaɓe ta laturuni, akwai waɗansu sauye-sauye da kuka yi waɗanda kake ganin cewar suna da mahimmanci kuma za su inganta darajar zaɓuka a Najeriya?
Eh, musamman ma wato waje uku. Bari ma dai in fara da wanda muke magana a kai yanzu.
Na'am.
Dama zaɓe ana da accreditation, shine me yake cewa da Hausa?
Tantancewa.
Tantancewa. To ana amfani da BVAS a tantance. To wannan su abinan INEC suka kawo, amma baya cikin dokan. To yanzu yana cikin dokan cewa BVAS za a yi amfani da shi.
Kamar yadda aka yi na zaɓukan da suka gabata.
Yawa, a tantance. In an bayan an gama tantancewa da BVAS, sai kuma dama al'ada ne tun yaushe, tun da ko a ina a duniya haka ake yi, akwai hard copy. Bayan an yi zaɓe, ka je ka da kuri'a, an ƙirga kuri'a, za a ɗauki form da ake kira EC8 a cika shi. In an cika shi, malamin zaɓe zai sa hannu, jami'an tsare za su sa hannu, wakiltan wanda suka tsaya takara za su sa hannu. In an amince da haka, to shine sai a ɗauki, wato a ɗauki Hoton shi.
hoton shi.
A nan take sai a yi transmission zuwa collation center na local government ɗin dai ma local government ne ko na ward ne da ake collating result ɗin. Sa'annan a tura kuma copy zuwa IReV na INEC, wato INEC inda suke da portal ɗinsu da yake nuna zaɓe. Saboda idan an yi haka, duk ƙasar ma in kina gida za ki gane tafiyan da siyasan kowa yake yi. To dama shine abin da jama'a suke so.
To kuma za a ci gaba da yin haka?
Amma sai aka ce a'a, maimakon a dangana da wancan din, za a yi dangana, a fi dangana akan Na rubutu.
na rubutu.
To inda kin ga aka samu matsala kenan. Rubutun dama dole ne, amma a ce an dangana akan dogara da shi.
An dogara da wannan shi
Kin san Hausan na. To kamar yanzu a ce sai a bari daga inda aka yi zaɓe, in an cika fom ɗin sai a kai result zuwa collation center. To kin ga a can ne ake yin magudi.
Sai kuma na biyu, ka ce abubuwa guda uku.
Yawwa, na biyunsa shine maganan wato rawar da kotu take takawa a zaɓe. Jama'a za su zaɓi mutum, a je a ce ai bayan zaɓe an yi kaman kwanton ɓauna ne kuke ma mutum, a ce ai bai yi secondary school ba, sai a zo a ce ai kafa ba kai ne ka ci ba, sai a cire ka a sa wani. To wannan duk wannan ba a yi ma wanda suke zaɓe adalci ba. Saboda haka idan an je in an samu irin wannan, ba kotu ne za ta ce wane ba, sai ka je ka a sake zaɓe. In an sake zaɓe, da kai da ka kai kalabaranci zaɓen ma, sai ka shiga zaɓe. In mutane suna son ka
Ko da takaddun ko babu takaddun.
A'a, ai takardu dama wayannan duk ya kamata ya zama pre-election matter, wato a yi shi ne kamin zaɓe.
To kenan hukumar zaɓe ta kamata ta yi wannan tantancewar?
Eh, in hukumar zaɓe sun yi haka, ba kotu ba ne kuma za ta je ta cewa in dai mutum ya yi wani magudi ko ya yi wani laifi da zai hana shi tsayawa zaɓe, to zai hana shi tsayawa zaɓe ne ya kamata da ba a bar shi ya tsaya zaɓe ba. To in ya tsaya ya ci, to baya da immunity, sai a kai shi kotu. Wannan criminal offense ne, a yi prosecuting nashi. In kuma za a sake zaɓe, to it means shi dama wanda an yi prosecuting naka an kama ka kam maganar zaɓe kuma babu shi.
Sai kuma na uku.
Sai kuma na uku, mene abin nan ne zan tuna, muna cikin tattaunawa din zan tuna, amma akwai gyara guda uku wanda muka yi wanda dama babu shi, kuma zai inganta zaɓen da za a yi.
To zan sake dawa gaba gare ka a cikin shirin. Barin je ga Aisha Yusufu, wadda 'yar gwagwarmaya ce kuma 'yar siyasa a tafiyar Peter Obi, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour. Aisha Yusufu, kina daga cikin waɗanda suka yi wannan zanga-zanga a farkon makon nan, kuma daga baya sai gashi majalisar dattijai ta ji kokenku. Ko kin gamsu da sauyin da aka samu daga majalisar?
Jama'a, salamu alaikum. Ai ne ban ga kamar sun ji koken mu ba. Sun yi juye ne kawai, sun yi juye, an koma gidan jiya.
Kamar ya?
Kuma worse than gidan jiya, tunda sun ce wannan electronic transmission din a yi shi, amma to wannan amma din ai to nan matsalan take. Tunda yanzu aka ce wanda yake inda polling unit din wai shine zai yi zaɓe, zai ce zai ya ake cewa ne, zai deciding cewa wane ya ko za a iya transmitting ko ba za a iya transmitting ba. An wannan kashi matsala ne.
Kamar amma maganar da shi Sanata Ali Ndume ya yi aiki nan, ya ce daman tun can akwai batun a rubuta a takarda, sannan kuma a so shi baturen zaɓe da sauran waɗanda suke nan su saka hannu kafin a ɗauki hoton abin a kuma tura. To
To ainihin magana take, idan aka ɗauki hoto sai a tura ko a tura ta da na'uro ne ake cewa na'urori ne, electronic transmission ɗin nan. Abin da ke faruwa shine yanzu wannan Electoral Act na 2022,
Ita dokar zaɓen kenan.
Dokan zaɓen na shekara 2022 kenan, abin da ta ce ko duk abin da INEC ke so cikin su za ta iya zaɓa, ko a zaɓi wanda za a kai da hannu ko kuma a sa wanda za a sa electronically. To matsalan da aka samu, kamar lokacin da aka zo aka ce an samu glitch na da aka yi zaɓen 2023.
An samu tangarɗar na'ura.
Yau to wannan tangarɗin da aka samu, me ya faru? Kin ga an yi soke-soke da yawa a takardun da aka yi. To shine aka ce maimakon inda aka ba INEC cewa ta yi zaɓi, yanzu abin da ake so ba a so kwata-kwata ta yi zaɓi, so ake tabbas lalle dole ta tura electronically. To da aka zo yanzu kuma suka ce sai suka bar maganar, suka ce wai idan wanda ke gurin ya ga kamar kilan ba connection ake ke ba network.
Babu hanyar sadarwa ta internet.
To kin san Hausan kuma, babu network, hanyar sadarwa ta intanet kenan ko. To za ta iya zaɓi sai a yi na takardar. Amma babban matsalan shine a da kin ga da ake card reader, muna da card reader, akwai lokacin da aka riƙa wani abin da ake ce mishi incident form.
Idan aka ɗauki card reader aka za a tantance mutum, in mutum bai tantantu ba, abin da za a yi sai a ɗauko a sa a rubuta takarda. To abin da aka samu da yawa, sai ka ga mutane kawai takardun na ake ta rubutawa.
Amma Sanata Ali Ndume, ku menene yasa ba ku ɗauki tsarin kawai a tafi akan turawa da latironi ɗin batun da korafin da 'yan Najeriya suke ba sai an yi wannan rubutun ba?
Yanzu din ma haka, rashin fahimtar ne shine babban matsalan da ita Aisha take.
A'a, ba rashin fahimta, tsaya mana.
A to ai Aisha, ba musu muke ba, ni na yi doka ai.
To abin to Sanata Ali Ndume, ka ƙara wayar mata da da kuma da masu saurare din.
Ni ne mu ne muke dokan, shi yasa ma da Aisha, ki haƙuri.
Muke karanta doka. Zan yi.
Mu muke yin dokan, kuma ba za ki ce ban san abin da nake ba.
Amma menene amma
Ina zuwa mana, abun da mu muka yi kuma ke Aisha ba za ki zo ki ce ai haka ne muke yi ba. Wannan ba daidai ba ne. Ni ina gaya miki akan abun da muka yi da abun da ke faɗa yanzu ba haka ba ne, tunda mu muke, ina wurin aka yi dokan nan.
Kenan an yi dokar nan, an yarda da dokar.
Ai ba za mu fahimci juna ba in ba ku saurara ba. Fi sabilillahi, kuna abin nan, dokan nan fa muna wakiltan jama'a ne, amma ba mutum ɗaya muke wakilta ba. To ra'ayin da muke faɗa na jama'a, ni ina gaya miki ra'ayi na jama'a ne. Akwai wa'yansu mu muna duba dokan nan don biyan bukatan mu. To amma biyan bukatan ka ba wanda zai dawama a majalisa ko kuma ya kure doka, ko ba jima ko ba daɗa, wannan dokan da kai in ba daidai ba zai dawo kanka kuma ya cutar da kai. Saboda haka wannan ɗin ya kamata a gane abin da yake faruwa da bai canza ba tun da aka kawo maganan transmission electronically ake yi. Wannan ɗin yanzu babu wani tantama a kan shi. Amma inda Aisha tana magana, yadda na fahimce ta, kamar ba ta so ma a yi maganan form EC8 ne. To in babu EC8, daga ina ne ma za a tantance result din? Result ana ɗauka fa kowa kuriyan shi ne za a ƙirga. In an ƙirga sai a yi tattalin. In an yi tattalin kuriya na da naki, ni an shugaban zaɓe ya ce ga kuriyan da Aisha ta samu, ga kuriyan da ke kika samu, sai kowa ya sa hannu wakilinki, sai a ɗauki hoton wannan a aika. Ɗaukan hoton ma ya baki evidence. To in an ɗauka hoton nan an tura result ɗin already. To ko form ɗin nan an je an canja shi, to tunda kana da original wanda dama to ba za a iya canja shi ba da abin da aka rubuta.
wanda aka ɗauki Aisha Yusuf, idan ba ku gamsu ba, to ku me kuke buƙata?
Bari in dawo ai A'a, tsaya an gaya miki. Ana zancen wai an ɗauki hoto. Ba mu ga hoton da aka ɗauka 2023 ba da aka caccanza, me ya faru?
Amma kamar shi wannan hoton da aka ɗauka, ku kuna da shi?
Kana da hoto, ka ɗau hoto ka je, idan ka je a kotu za ta ce it's not admissible, ba su yarda da abin da ka zo da shi ba. Ba matsalan da aka samu ba kenan. Shi yasa yanzu ake cewa a sa wa INEC cewa lalle idan suka ɗau hoto, maimakon a tsaya wai a ɗauki takaddun nan a hannu ko a shiga mota ko a hau kan doki ko a hau kan jaki za a je collation center, why not ku tura immediately result din ya kai, a yi amfani da a tura wa IReV din directly. In ya je nan kowa na gani a wajen nan. Amma yanzu abin da ita Senate take faɗi yanzu, idan aka je aka ɗau hoton, maimakon a tura kai tsaye a tabbat dole a tura, a'a, za a samu kilan wajen idan wa polling unit officer da ke wajen ya gamsu da cewa akwai internet ko ba internet, dan shi zai yi deciding. Wannan decision din ne ba muke cewa ba ma son wannan decision, a bar musu.